Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda wani gumurzu ya barke tsakanin sojojin Nijar da kuma 'yan tada kayan baya. A mace dai kalu inna lillahi, domin dai za ku ji irin yadda aka kashe sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar mutum 30 tare kuma da jikkata wasu 14 daga ciki. Amma sai dai hukuncin Ubangiji, sojojin Nijar ɗin sun samu nasarar kashe tarin 'yan tada kayan baya masu tarin yawa. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da rahotanni irin nasarori daban-daban da zakwakwaran jami'an sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu a sassan ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A taƙaice dai muna ɗauke da mummunan rahoto da kuma rahotanni masu matuƙar daɗi akan irin nasarori da zakwakwaran sojojin ƙasar ta Nijar mazajen daga suke ci gaba da samu a sassan ƙasar ta Nijar. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, a dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyon.
Gaba da kaddamar da ayyukan suna wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasar tamu Nijar. A cikin yankin da Operation Almahaou ke gudanar da ayyukanta na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kariyar al'umma da kaddarorinsu. Ranar Alhamis 19 ga watan Yuni 2025 misalin ƙarfe 9 a yankin Bani Bangu da ke cikin jihar Tilaberi. Waɗansu ɗaruruwan 'yan ta'adda ne suka harin ta'addanci a wannan yanki akan motoci guda 8 da kuma motuna fiye da 200. Da samun wannan labarin ne jami'an tsaro na wannan ƙasar tamu ba su yi wata wata ba su kasance a wannan yanki tare da ban hannun runduna ta jami'an tsaro ta sararin samaniya da ma na ƙasa, inda suka zagaye wannan yankin suka kaddamar da wani samame na musamman tare da ban hannun jami'an tsaro na sama da ma na ƙasa, inda suka buɗe wuta a kan waɗannan 'yan ta'addan, inda 'yan ta'addan suka ja da baya suka ɗauki hanya arewa zuwa makwabciyar ƙasa, ƙasar Mali. Sakamakon wannan gumurzun da jami'an tsaro na ƙasar mu suka yi da wannan gungu na 'yan ta'adda, mun rasa jami'an tsaro 34 wanda suka faɗi a hilin daga, wanda suka rayuwarsu domin kare martabar wannan ƙasar tamu Nijar. Guda 14 suka jikkata, wanda kuma take yanke aka yi gaggawar ɗaukar su zuwa ga gidajen shan magani domin a kula da su. Sannan kuma ɓangaren 'yan ta'adda, ɗaruruwan 'yan ta'adda ne aka kashe, sannan kuma aka lalata kayan aikin nasu biyo bayan bugu da jirage suka yi daga sama da kuma runduna ta jami'an tsaro da a ƙasa. A yanzu haka jami'an tsaro na ci gaba da sintiri a wannan yankin domin kakkaɓo duk wata maɓuya ta 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addanci a wannan yankin. Jami'an tsaro wanda suka faɗi a wannan gumurzun, ranar Juma'a 20 ga watan Yuni 2025 ne aka yi jana'izar su a Bani Bangu. Jana'izar ta samu halarcin hafsan hafsan sojoji na ƙasa da shugaban hafsan sojoji na musamman na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, da hafsan hafsan sojoji na ƙasa. Jana'iza ta jami'an tsaro da aka kaddamar ta samu halarcin magabata na bariki da na gargajiya da shugabannin jami'an tsaro da al'umma musulmi da suka kasance a wurin jana'izar waɗannan 'ya'ya na ƙasar mu Nijar wanda suka rasa rayuwarsu a yayin kare martabar wannan ƙasar ta Nijar. Da sunan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, hafsan hafsan sojoji na ƙasa, da sunan Janar Darme Salifou Mody, ministan ƙasa, ministan ke kula da sha'anin tsaron ƙasa, suke isar da ta'aziyarsu ga iyalan wanda suka faɗa hilin daga, da fatan kuma wanda suka jikkata Ubangiji Allah koro musu da manzon sauƙi. Haka zalika hukumomi na koli na wannan ƙasar suna ƙara jinjina da yabo da zazzaga damce ga jami'an tsaro wanda suka ƙudiri aniyar ta kowane hali za su kawo ƙarshen duk wani ko wata shiri na 'yan ta'adda a cikin wannan ƙasar ta Nijar gabaki ɗaya. Suna kira ga al'ummar ƙasar Nijar da su gama ƙarfi da ƙarfe su zama tsintsiya madar minki ɗaya domin ci gaba da yan addu'o'i ga wannan ƙasar ta Nijar da kuma yan addu'o'i ga 'yan kasa wanda suka faɗi a hilin daga domin kare martabar wannan ƙasar ta Nijar, domin Nijar ta tabbata kasa mai cikakken incin kai. A cikin tsarin Operation Damisa, wadda a yanzu kana ci gaba da gudanar da ayyukanta na kare al'umma da kaddarorinsu a cikin jihar Dosso, runduna ta jami'an tsaro na ci gaba da ayyukan nata, inda take kakkaɓo duk waɗansu masu fataucin makamai wanda ake kaiwa 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addanci a wannan yankin. Ranar Lahadi 15 ga watan Yunin 2025 misalin ƙarfe 6 da minti 20, runduna ta jami'an tsaro ta Brigade ta Gendarmerie ta Gaya da ke gudanar da ayyukanta na sa ido a kan kogin Isa yankin Kwambo ta aza hannu akan wani Wannan mutumin ana hasashen yana ɗaya daga cikin miyagun 'yan ta'adda, wanda bincike da aka kaddamar akan wannan mutumin an samu kuɗi sefa muraran 13,700,000, wanda kuɗi ne wanda an yi su jika goma goma, wanda kuma an kakkasa su an sa su cikin wata riga wadda ake kira jaket. Wannan rigar da an yi ta ne domin saka wannan kuɗaɗe domin kauce ma bincike na jami'an tsaro. Bincike da aka kaddamar akan wannan mutumin yana ɗaya daga cikin waɗanda ke kama 'yan ta'adda kuɗaɗe suke gudanar da aikinsu na ta'addanci, kuma yana ɗaya daga cikin wanda hukumomi ke nema ruwa a jallo, wanda kuma ana ɗaukar shi kamar mai sai da sayarwa ne. Aikin shi shine kawo ma 'yan ta'adda kayan aikin da suke gudanar da ayyukan ta'addanci kan iyakokin ƙasashen mu guda uku. Wannan mutumin an damƙa shi ne ga hukumomi domin doka ta yi aiki a kansa. A wani ɓangare wanda operation take gudanar da ayyukanta, ranar Talata 17 ga watan Yuni 2025 da marece, haɗin gwiwa ta runduna ta jami'an tsaro ke gudanar da ayyukan sa ido akan hanyar nan ta Karakara Yaddu har zuwa Malle ta aza hannu akan waɗansu motoci guda biyu. Su waɗannan motocin ta haɓarauniyar hanya ne suke safarar man fetur. Wannan dai kaya ne da ake kaiwa miyagun mutane da ke kan iyakokin ƙasarmu, wanda suka hada da gungu na 'yan ta'adda, inda aka kama mutane guda biyar. Binciken motar da aka kaddamar an samu bidiyo 83, kowane bidiyo na ɗauke da lita 25 na isansi, wanda jimilla sun tashi kusan lita 2,075 na isansi. Da baki ɗayansu ne an damƙa su ga hukumomi domin a yi bincike a kansu. Wannan sakamako da jami'an tsaro suka kaddamar na Operation Damisa ke nuni da cewa ba su yi ƙasa a gwiwa ba a game da kariyar al'umma da ƙaddarorinsu da kuma zakulo duk wani tsari ko kuma wani shiri na 'yan ta'adda. Hukumomi na wannan ƙasar tamu ta Nijar sun ƙudur aniyar cewa ba ja da baya a game da lalata duk wani tsari na 'yan ta'adda da kuma duk waɗansu na zuba kuɗaɗe domin 'yan ta'adda su gudanar da aikinsu na ta'addanci. Haka zalika sun kuɗi aniyar tabbatar maluma da cewa za su kare al'umma da kuma ƙaddarorinsu kamar doka da oda na wannan ƙasar ta Nijar suka kaddamar. A fuskar operation Shara, ranar Lahadi 15 ga watan Yuni 2025, a yayin wani sintiri da jami'an tsaro suka kaddamar, jami'an tsaro sun aza hannu akan wani wanda yana ɗaya daga cikin wani gungu na 'yan ta'adda. Shi dai wannan mutumin an kama shi ne a yayin da yake kama 'yan ta'adda kaya akan wani moto yana ɗauke da bidiyo 20 na man fetur, wanda sun tashi lita 500 zuwa ga waɗansu miyagun mutane da ke gudanar da aikin ta'addanci, wanda ga baki ɗaya da kayan da mutumin an damƙa su ne ga hukumomi domin su ma a bincike a kansu. A daidai wannan ranar a yankin Tiliya, wani mutum wanda shi ma yana ɗaya daga cikin masu aikata aikin ta'addanci an aza mishi hannu ne domin aikinsa shine samar musu da labari da kuma binciko musu da rahoton zarganiya ta jami'an tsaro na ƙasar mu Nijar. Baya da haka, daren 18 da kewayen 19 ga watan Yuni 2025, misalin ƙarfe 1, runduna ta jami'an tsaro ke gudanar da ayyukanta a yankin Shanyasu, yankin da ke nisan tazar kilomita 48 gabas ga Bagaruwa, sun aza hannu akan wata mota wadda ta taso daga Illela. Binciken da aka yi na wannan motar an samu bidiyo 18 na isansi, wanda kowane bidiyo na ɗauke da lita 25 na isansi. Wannan kuma an shigo da shi ne ta barauniyar hanya, da motar da kayan take ɗauke ga baki ɗaya an damƙa su ne ga hukumomi domin ana buƙatar bincike a kanta. A cikin jihar Maradi, a huskar operation Yarda, a yayin wani sintiri na sa ido da suke nan suna yi a gusun gama da Rumfa, runduna ta jami'an tsaro sun aza hannu akan waɗansu motuna guda biyu suna ɗauke da mutane guda shidda. A cikin mutanen gudan an same shi ne da tabar wiwi, wanda ke nuni da cewa masu fataucin miyagun ƙwayoyi ne. Da kayan da mutanen gabaki ɗaya su ma damƙa su ne ga hukumomi domin a yi bincike a kansu. Runduna ta jami'an tsaro da ke yankin Mulle ta kaddamar da wani sintirinta ne salim alim a makon da ya gabata, wanda ta aza hannu akan wani wanda yana ɗaya daga cikin wanda jami'an tsaro na ƙasa suke nema ruwa a jallo. A yayin binciken kayan da yake ɗauke, musamman wayar salula tafi da gidanka, an samu hotuna da dama wanda ke nuni da cewa gashi tare da 'yan ta'adda inda suka tireni da makamai. Wannan kayan ne suka tabbatar da cewa yana da hannu akan sha'anin ta'addanci. A gabacin ƙasa, cikin tsarin operation na Lewa Dole, biyo bayan aiki da wani sahihin rahoto da jami'an tsaro suka kaddamar, inda suka yi wani sintiri a yankin Gegime. Wannan dai sintiri da jami'an tsaro suka yi sun aza hannu akan waɗansu mutane guda huɗu. Wannan mutane an tabbatar da cewa suna cikin gungu na mayaƙan Boko Haram. A ci gaba da wannan sintiri na jami'an tsaro da kuma aiki da sahihin rahoto da suka kaddamar, wata runduna ta jami'an tsaro ta kaddamar da wani sintirinta a nisan kilomita 45 arewa ga Gegime. Shi dai wannan sintiri da jami'an tsaro suka kaddamar sun aza hannu akan waɗansu motoci guda uku samfarin Toyota Hilux. A cikin motoci an samu mutane guda uku. Binciken da aka yi an samu kaya da dama wanda ake kaiwa wani gungu na 'yan ta'adda. Kayan sun hada da bididuwa 300 na esansi, wanda kowane bidiyo na ɗauke da lita 25, sannan da waya samfarin Turayya.
Da waɗansu wayoyi tafi da gidanka da dama. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, jami'an tsaro na ƙasar mu Nijar na ci gaba da isar da godiyarsu da yabo na musamman zuwa gare ku a game da irin goyon bayan da kuke kawowa marasu misaltuwa dangance da kiraye-kiraye akan canwan layi da kuke yi. Na
Kenan su ne kaɗan daga cikin irin nasarori da zakwakuran jami'an sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu. Bari dai mu koma can yankin gabashin ƙasar ta Najeriya, a yankin jihar Borno, inda za ku ji yayin da lamura ke sake dagulewa a Najeriya, wani matashi ya yi bidiyo inda yake barazana kan halin da ya shiga. An gano matashin da ba a bayyana sunansa ba, amma kamar daga Maiduguri yake, yana barazanar shiga ƙungiyar 'yan tada ƙayan bayan nan ta 'yan haramun, ko kuma shiga cikin ƙungiyar masu garkuwa da mutane, wato 'yan bindiga, matuƙar idan ba kula da shi ba. Shafin Zaka Zola Makama ne wallafa faifan bidiyon matashin a daren jiya Alhamis 3 ga watan Yulin shekara ta 2025. A cikin faifan bidiyon an gano matashin yana cewa idan har ba a biya masa bukatunsa ba kan halin da ya shiga, komai zai iya faruwa. Matashin a cikin maganganunsa ya yi ta kunno a shari'a wanda ya tabbatar da cewa yana cikin fushi kuma zai iya yin komai matuƙar idan ba a biya masa abin da yake so ba. Ya ce idan har ba a bashi jari ko kuma a mayar da shi wurin aikinsa ba, to fa tabbas zai shiga cikin ƙungiyar 'yan tada kayan baya ta 'yan haramun da suka ji ba suna addabar yankin jihar Borno da Yobe, ko kuma zai koma ya je haɗa kai da su Bello Turji, shi ma ya zama ɗan bindiga. Ya ce magana daga bakin mai ita, an ce baki shi ke yanka wuya ta yanka ciki ma. Na dawo ne yanzu zan yi magana in ban da sharaɗi da kuma ƙorafi. Wallahi lazi la ilaha illa huwa, idan ba a taimake ni ba, idan ba a taimake ni da jari ko mai da ni aiki ba, sai na shiga ƙungiyar 'yan haramun ko kuma na shiga cikin 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane. Wannan dai shine yadda matashin ya bayyana a cikin faifan bidiyon, inda ya bayyana kan cewa matuƙar idan ba ba shi jari ko kuma mai da shi bakin aikinsa ba, to fa tabbas zai koma ko ya je shiga ƙungiyar 'yan tada ƙayan baya ta 'yan haramun ko kuma ya koma masu garkuwa da mutane, inda yake rantsuwa tare kuma da cewa matuƙar in bai aikata hakan ba, to Allah ya tsine masa albarka, kamar yadda ya ce da bakinsa. Matashin ya caccaki masu cewa ya haukace, inda ya ce a yanzu babu ciwon haukar da tafi talauci. Har ila yau ya ba da wa'adin mako ɗaya zuwa ranar Laraba mai zuwa, idan ba a taimake shi ba zai iya shiga cikin ta'addanci. Ya ƙara da cewa idan kuma ka ce na haukace ne, kai ni asibitin mahaukata na Maiduguri, ba a taimake ni ba, akwai ciwon da ya fi talauci ne? Don haka ni ba mahaukaci ba ne kuma garau nake. Inda ya sake rantsuwa da wallahi tallahi, ya ce ya ba da daga nan zuwa sati ɗaya mai zuwa, zuwa ranar Laraba, idan ba sai ya faɗa cikin ƙungiyar 'yan ta'adda ba, to Allah ya tsine masa albarka, kamar yadda yake faɗa. Matashin ya yi ta yin ashariya ga mutane da ba su taimake shi ba, inda yake sukar masu ce masa ya haukace, inda ya bayyana kan cewa yana nan daram cikin hayyacinsa, ba hauka ba ce, domin babu abin da ya fi talauci hauka, musamman ma idan ɗan arewacin ƙasar ta Najeriya ne kai, domin ka riga da kasancewa ko da ko kana da hankali, matuƙar fa idan baka da ko sisi, to fa ana ma kallon mahaukaci ne. Sai dai mutane da dama dai sun yi wa wannan matashi martani, inda wasu ke ganin cewa to ai shashasha ne matan yana da ransa da lafiyansa, me zai hana shi ya je ya nemi aikin yi kamar yadda 'yan uwansa matasa su ma suka je suke neman abubuwan da za su rufa kansu asiri. Domin akwai mutane da dama wanda sun gama karatun ma aikin yin ya gagara, sun fafutuka sun yi karatun da kyar, sun fuskanci ƙalubale da dama a makarantu. Bayan sun kammala karatun sun dawo gida sun zauna babu aikin yi, wasu na zaune a majalisa, wasu kuma sun rasa yadda ma za su yi, wasu kuma sun je suna neman yadda za su yi su rufa kansu asiri. To don me yasa shi wannan matashin bare je rufa kansa asiri ba, har ya fito yana maganin zai koma ɗan ta'adda? To ya koma mana. Kowane ɓangare dai da irin nashi a ra'ayoyin da al'umma suke bayyanawa, inda wasu da dama kuma suke tir da Allah wadai, inda kuma wasu suke tausaya ma wannan matashi. Shi yasa dai kuma masu sauraro muke so mu jira gare ku akan irin wannan kalaman da wannan matashin yayi, duk da dai mun ƙi mu kawo muku bidiyon ne saboda wasu dalilai.